Adamu da Nafisa it pair ne, wanda idan na kawo su na haɗa su a wannan wajen za su bani abin da ni nake so. Ka gane? Kuma na san abin da za su yi zai gamsar da 'yan kallo. So wannan gaskiya shine dalilin haɗa su, ba mu haɗa su da wata manufa ba.
Amma gabar da ake ɗaukan shirin, ya ka kalli saƙon da suke isarwa? Ka kalli irin wannan shauƙin da da ake zargin ko kuma ake tare da ɗin cewa da sun yi soyayyar a baya, ka kalle shi a idan su ko a kallon salon isar da saƙon su kawai kai?
Eh to, da yake ni ba bakon su bane, kusan zan ce duk abin da suka haɗu ko za su yi ba wani wannan bane, kuma it's normal business. Kusan in an zo ma an yi shooting, an yi waye, maybe in ka ga the making ba za ka ma ga inda aka zauna ake yi ake waye ba. Kawai business ya haɗa su, wannan ya gama ya tafi gida, wannan ya gama ya tafi gida. So duk wani abu da ake tunani ko waye, wannan babu shi. Da dai akwai sama, yanzu babu shi. Da ni na gayyato ta ta zo ta yi wannan fim ɗin.
Saboda shirin ka kacokan?
Saboda shiri na kacokan ta dawo Najeriya. So kuma tun da ta zo sai na ga bara in karrama ta, tun da ta iya bari duk abin da take don ta zo ta yi fim ɗin nan. Na ce to ni bara in je airport ɗin tun da ina gari, in je in ɗauko ta da kaina. So da daga hanyar airport ne muka ringa tattauna yanda nake son labarin fim ɗin ma ya tafi, da yanda nake son ta ba mu haɗin kai akan aikin. Kuma alhamdulillah ta ba da haɗin kai, kuma ta ba da abin da ake so. An yi aiki lafiya an gama. On top akwai shirinmu na Kaddara, akwai shirinmu na Baraka, akwai shirinmu na Saddiƙa, akwai shirinmu na Wa Zai Aure Jahila, akwai kuma Manyan Mata. Insha Allah shi ma muna shirin dawowansa. Duk abin da ka jajirce, Allah zai taimake ka. Gaskiya ni da na zo fim a matsayin sana'a, na zo yi in samu kuɗi. Kuma da wannan na shigo fim da aka na fara, kuma Allah ya taimake ni na samu capital ɗin da nima na zama producer. So wannan shine jajircewa, shi ya kawo ni wannan matsayi. Idan ka bibiye fina-finan Abnur Entertainment, a kusan ni gaskiya mutum ne mai son social issue. Ko da ka ga entertainment a can baya da in ka ɗauki irin fina-finan mu, za ka ga ba za a rasa saƙon da muke ƙoƙarin mu tura ba. So wannan dalilin muna zaune, wannan dalilin yasa na ta tunanin a'a, ya kamata manga ɗauko social issue na cikin society ɗinmu, muna juya shi, muna wayar da kan mutane a kai. Wannan dalilin yasa muka yi razin mu yi Manyan Mata. Da muka tashi mun ba da sunan Manyan Mata ne don ya ja hankalin mutane na su je su kalli wannan shirin. Da zuwa muka yi muka ce maybe fadakarwa ko wane ne ko kaza, ba kowa zai tafi ya kalli shirin Manyan Mata ba. Wannan yasa muka zo da Manyan Mata. To ta yaya za a yi sunan ya zauna da wannan? Sai muka ce yara ne daga gidajen manyan mutane wanda ake ganin big girls ne, har suka zo suka haɗu suka ce bara su buɗe foundation mai suna Manyan Mata. So Manyan Mata, gaskiya ni da na fara Manyan Mata ba na kallon me zan samu, na fi kallon saƙon da zan tura, kuma an gobe akan haka nake akan Manyan Mata. Alhamdulillah saƙon ya isa, saboda ko yanzu ka tafi online ka ɗaura fina-finai ka sa Manyan Mata, za ka ga irin manyan mutane da mature people da wane ne, za ka ga kullum maganan Manyan Mata yake, saboda an san me.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Je ka duba duk wani ɗan entertainment industry yau, in yayi posting yana kare gwamnatin nan, tsine mai ake, ana zagin sa. It's high time. Sunana Abdulrahman Muhammad, wanda aka fi sani da Abdul Ahmad, wasu kuma suna man lakabi da Mai Kwashewa. An haife ni a garin Kano, Brigade Gwagwarwa. Na yi karatun primary school ɗina a garin Kano, na yi secondary school ɗina a garin Kano, na yi kuma higher institution ɗina a garin Kano. To Mai Kwashewa abin da yake nufi shine nasara. Kusan Mai Kwashewa an samo asalinsa ne daga 'yan kasuwa. Lokacin idan muka yi fim, In muka shiga kasuwa sai sun ga cewa mun kwashe da fim ɗinka. Mun kwashe da fim ɗinka suna nufin irin sun siyar, sun samu kuɗi, sun samu riba. Ina da agenda da target ɗin shi Banda Manyan Mata da abubuwa da yake faruwa cikin society ɗinmu na Arewa. Kusan kullum muna fim mu zauna a falo ko kuma ka ga waƙa da soyayya da waye, shi nake ga is high time da ya kamata mu ajiye wannan. Abin da muke cewa muke yi fadakarwa, to ya kamata a ce mu tafi direct mu fara yin sa. Daga haka na fara tunanin menene yake damun society ɗinmu. A haka na tara marubuta da researchers, sai na yi tunanin mun ga ɗauko social issue ɗin da yake faruwa a Arewa ɗaya bayan ɗaya, muna saka shi a cikin Manyan Mata, muna highlighting ɗin mutane. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni nake son shirin Manyan Mata fiye da duk wani fim da na yi, saboda ina yin fim ɗin Manyan Mata ne ba wai don abin da yake kawo mun ba, a'a, saƙon da yake isarwa. Tsoro na kuma, wallahi duk wanda ya gaya muku wannan zancen, zancen ƙarya ne. Kawai problem ni ina da jajircewa kan aikina, ba wani wanda yake tsoro na. Kafin shigo Kano, asali na ɗan siyasa ne. Na taso na ga ana siyasa a gidan mutum, kakannin mutum NEPU. An na shigo na fara siyasa. In fact, capital na fara samu na producing film ma na same su ne ta hanyar siyasa. So lokacin da na zama genuine filmmaker, sai na canja layi daga wancan siyasan da muke, sai na koma siyasa na promoting. Already ina da ra'ayina, ina da jam'iyya na, ba wai ina ɗan yarima ba ne a sha kiɗa ko wani, a'a, ga layin da nake, ga wane ne. Mun fara daga CPC Malam Ibrahim Shekarau, which Malam Ibrahim Shekarau shi ya ɗebo mu ya kawo mu APC. Daga nan sai muka kama tafiyan Baba Buhari 100%, which shine muke cikin APC. Sai yanzu da muke aska mutane, saboda me? Idan APC tana complain ɗin PDP shekara 16, to su kuma gashi sun tafi shekara goma sha wani abu, babu wani alaman canji akan abin da aka gani. So shi yasa dole mu fito mu aska. Wanda kuma suke ganin kamar wannan abun, wasu sukan gani kamar wasu sponsoring ɗin mu aka waye. Idan sponsoring aka yi, wanda ya san Abdul Amart, sai na hana ma mutane sakat. Ai for now yanzu ni ban da jam'iyya, ba kuma na bar APC ba, ba wani jam'iyya da zan je yi. Ni yanzu na zama independent irin na marigayi Alhaji Umar Tambo. Kaga shi independent ne. So ni yanzu na zama ɗan gwagwarmaya independent. Saboda me? Ku da kuke yi wannan ɗin, ku 'yan ƙasan nan ne, kun san me yake faruwa. Me za ka yi posting game da gwamnatin nan, mutane su ma Allah shi ma albarka. Amma duk lokacin da ka fito yau ka yi magana akan gwamnati ko kai waye, sai ka ji mutane na yaba ma, suna Allah saka da alkhairi. So it's high time. Idan gwamnati ta baka kuɗi, ta baka kuɗi, ya kamata a ce in kuɗin nan bai da amfani a wajen ka, ka waiwaya kuma ka koma na gaya wa gwamnati abin da ake ciki. Duk wanda yake cikin jam'iyyar APC, daga kan gwamna, gwamnoni har zuwa ƙasa, ba wanda yake jin daɗin abin da yake faruwa. Mu kuma da muka zama masu talla, idan ba mu fito mun ga gwamnati gaskiya ba, kana tunanin 2027 muka ɗauko mutum za mu zo mu wayar da kan mutane ne a yi? Ko kuma ka gaya mu ta ina za mu ci zaɓe da irin wannan abubuwan da yake faruwa? Nawa ne albashin da ake bayarwa baya siyan buhun shinkafa? So wannan abu da muke son za mu yi, je ka duba duk wani ɗan entertainment industry yau in yayi posting yana kare gwamnatin nan, tsine mai ake, ana zagin sa. It's high time. Kana da iyali, kana da mutane, kana da yan uwa, kana da wannan, ya kamata mutum ya ajiye kwaɗayi da son wani abun duniya, ya fito ya ga gwamnati abin da yake faruwa. To alhamdulillah, ni kusan tun da na taso, idan ka bani naira 10, na san yadda zan juya shi ya zama naira 20.
Saboda ni da kake gani nan da kake gani, na yi tallar rake, in je in ɗauko dami na siyar. Na yi kiwon jaki, mu je mu ɗebo yashi mu siyar. Na yi talla da tire a kaina na gyaɗa. Na yi garuwa. Eh? So da na zo harkan fim, farko da muka fara harkan fim, fim kawai muka dogara da shi. Da CD ta mutu da DVD, dukkanmu sai da muka shiga wani hali. Da muka ƙara samun second chance, yanzu na da sana'a kai kala 10 wanda nake yi. Ah, kai malam, ai CD, CD, kai bari to, ai kwashen ma daga CD aka samo sa. Wato shi CD, abin da yake faruwa, ka yi fim, ka je ka bi fim fa. Lokacin mu producers da muke siyarwa ba ma marketing kafin mu fara marketing, shine in fim ɗinka fa, in fim ɗinka yana da kyau, tun fa kana location za a ga kama jikan kuɗi an sayi fim ɗinka tun kafin ka yi, ba san kalan labari ba. Lokacin CD kenan, saboda shi wannan ya yi calculation guda dubu nawa zai buga. Yanzu kuma ya koma online, sai ka yi talla, ka tura, ka ringa posting, ka yi wane ne. Duk da shi da fararen takarda na America ake biya dala, eh, amma za ka ɗau lokaci ka ta jira, kana motsawa, kana turawa. Amma shi CD cash and carry ne. In dai fim ɗinka mai kyau ne, yan kasuwa suna nan ajiye da kuɗi, a competition ake na kaza, balle a ce ka buga CD.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.